Masu kallonmu, Assalamu alaikum, da fatan kuna lafiya. Kasuwar yawon shaƙatawa da ta shafi al'adu a ƙasar Sin ta ci gaba da bunƙasa cikin sauri, inda ire-iren matakan kirkire-kirkiren da ake aiwatarwa suka haɗe al'adun gargajiya da harkokin zamani gami da salon yin sayayya tare. Domin maraba da zuwan sabuwar shekarar gargajiya ta al'ummar ƙasar Sin, wadda bana ita ce shekarar doki, a wani wurin yawon shaƙatawa na kan tsauni da ke lardin Hubei, an baiwa masu ziyara damar shiga ciki ba tare da biyan kuɗin tikiti ba, matuƙar sun iya karanta waƙoƙin da suka shafi doki. Matakin da ya janyo tarin masu yawon shaƙatawa da ƙara ba su damar jin daɗin ziyarce-ziyarce, tare kuma da sanya kuzari ga al'adun gargajiya. A halin yanzu, fasahohin zamani na taimakawa sosai ga raya sana'ar yawon buɗe ido a wuraren yawon shaƙatawa da ke duk faɗin ƙasar Sin. Alal misali, ana amfani da fasahar 3D don baiwa ɗan adam damar yin mu'amala da mutanen zamanin baya a lardin Henan, yayin da ake amfani da fasahar VR don taimakawa masu yawon shaƙatawa komawa zamanin magabata na shekaru 5,000 da suka gabata ta hanyar kallo, don ƙara fahimtar yadda kaka da kakanninmu suka rayu a wancan lokaci. Sai dai kuma a birnin Shanghai na ƙasar Sin, wani salon musamman na raya tattalin arziki da ake kira ticket economy yana bunƙasa harkokin sayayya sosai, inda ɗan adam ke iya amfani da tikiti guda ɗaya don yin sayayya cikin farashi mai sauƙi a shaguna da kantunan cin abinci da otel-otel da makamantansu.